Ji magana da ana raba a kaza, ana raba a kaza, amma bai zo ta gurin mu ba.
Yanzu ba ku samu shinkafa da ake bayarwa ba da wannan 20,000 20 da aka yarda?
Wallahi ba ba mu ba, wallahi wallahi ba ba mu ba. Azumi ne a baki nan. Ba zan yi abin da azumi zai ci ni ko kuma in yi kafara ba na yi, ko ba haka ne ba. Wallahi ba ba mu Ba ba mu ba.
Ba a baku ba. To amma kun je guraren da aka ce ana raba waɗannan abubuwa ne ba ku samu ba, ko me ya faru?
An ce mu kan mu fita ba, za a biyo mu da shi har gida inda muke, ko ba haka ne ba? To Juma'a mai zuwa nan yana da sati, yana da kwana 28 da wannan abin da ya faru. Ba ba mu komi ba har cikin wannan azumin. Mun gaji da zama, ba mu da abinci, ga yara, ga abincin da za mu ci ya gagare mu.
To su waɗanda suka ce ku zauna a gidajen kuɗin nan za su kawo muku waɗannan abubuwan taimako ɗin, kun tuntuɓe su?
Mun tuttube su duka, ba ba mu shi ba. Wallahi. Sai a dinga ɓata mana suna a ce wai gashi an kawo mana abinci a gidan a anguwan guragu, kuma ba ka mana komi ba. Ba abin da aka kawo mana.
To baba, ganin hukumomi sun ce duk wanda zai fita saboda kariya akan wannan ciwo ta wannan cuta ta corona, an ce ya kamata ya dinga saka irin wannan takunkumi wanda nake sake da shi. Kamar me yasa baki saka ba?
Ba ni ba ba ni ba, ni kuma ban da kuɗin sai ba. Wannan 600 700 da suke ja na gan shayi na. Ba Allah ne mai kariyan komai ba. Allah ne mai karewa.
To ba kya jin tsoron cewa kamar tunda baki saka wannan kariya ba kada wannan cuta ta kama ki?
Na san da cewa ko me ya faru da ni daga Allah ne. Ko ba haka ba, ba wanda zai sama mutum sai Allah. Amma muna fata wanda suka kamu da shi Allah ya yi musu. Mu kuma Allah Ubangiji ya kare mu da shi.
Eh, aka yi mana bayanin menene kike so gwamnati ta miki da zai sake yi farin ciki?
Abin da gwamnati za ta yi ta sa ni in daina bara. Abin da nike so, ta bani abinci, ta bani jali. In ta bani jali, ta bani abinci, ba wanda zai ganna gurin bara.
Ai, a faɗa mana, shin kina da yara a gida?
Ina da yara marayu ma, ubansu ya mutu shekara guda ke.
Me sakonki ga shugaba Buhari wanda in yana kallon wannan faifai namu?
Bayani na cewa ya taimaka mana da abinci da jali.
Mun gode ƙwarai, Allah ya taimaka.
Amin.
To nan kasuwar Utako kenan, inda mutane ke ci gaba da kasuwanci, wasu kuma ke bara saboda samun abin da za a samu a ci. Sannan ga kuma mai sai da kuma magani na rana da basir.
Zafin jiki, yawan bacci mara misali, yawan tashin zuciya, jiri, ƙaiƙayin jiki ga magani, olsa ga magani. Alhamdulillah.
To ya wannan barazana ta coronavirus fa?
To barazana ko ya zama ai ana mana jin labari ne, amma ai wani abu ne wanda bai tabbata ba. Abin da ya samu ya samu, amma mu dai mu nan ba mu eh mu labari kawai muke ji kawai. Irin na kallon kuregi.
Eh, to idan mutum ya zo ya nemi maganin coronavirus za ka iya sama masa?
To ba mura bace, akwai magani wallahi sosai, ko da ya zama asma ne, ko da huhun ya riƙe gaba ɗaya, in dai bai riƙe ba zai warke wallahi.
Wato kai mura ce kawai a wajenka?
A ƙwarai da gaske. Inda abin da ya shaƙe mutum ba ya iya numfashi, in ba zai tsaya, ai ba na abu ne mura ce. Kuma akwai magungunan ta. Sai dai da yake bala'o'i da mutane suke taɓa Ubangiji kuma yana iya samuwa, wannan kuma daban. To in muka yi addu'a, in dai mutum ba ya da laifi a cikin sha'anin lamari, Allah zai warke.
Amma ai manyan magungunan da suke wajenka watakila na ɗan Kano mane ko basir da ake faɗa.
Eh, a wannan shi ake talla, wannan talla ne. Mutum shi zai tambayi abin da ke so da kansa. Akwai magunguna kashi-kashi. Duk abin da ya shafi rayuwa, inda ya shafi rayuwa aka tambaya za a samu maganinsa. In ya fi ƙarfin mu za mu je wajen wa shugaban wannan mu gaya musu kuma su ba da maganin Allah.
Yawwa, yanzu in gwamnati ta neme ka a kan kana da magunguna irin na wannan annobar, za ka ce kana da
Sosai kuwa, sosai.
To me sunanka?
Sunana Alhaji Auwal Kasim.
A ina kake da zama?
A nan nake da zama, nan wuye, nan ɓangaren ainihin wajen rigan nan, a nan nake zama.
Madalla, to Allah ya taimaka.
Kuma ni mutumin kawai kuma hakika babu shakka akwai magani insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Yawa, amin amin. Mun gode.
To mai magani kenan daga nan kasuwar Utako, kuma in Allah ya da a cikin fayafayen mu za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Abuja da kewaye. Nasiru Adamu El Hikaya a daga nan kasuwar Utako ki muku fatan alheri.
Saka ji.